Ok, ka yi magana akan carbi kenan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallonmu da sauraronmu a daidai wannan lokaci mai albarka a wannan rana ta Juma'a, a daidai wannan lokaci ɗan uwa muna tare da ɗaya daga cikin shugabannin matasa na Ahlus Sunna wal Jama'a na jihar Bauchi, wato ainihin Dr. Jamil. Kowa ya san malam da kuma irin gwagwarmaya da malam yake gabatarwa. Malam yana garin Abuja tun shekaran jiya ko jiya ne, wanda insha Allahu tabaraka wa ta'ala malam zai gabatar mana da kutuba sallar Juma'a a yau a masallacin babban malamin Malam Ibrahim Aliyu Kaduna, wanda muna tare da shi a yanzu haka, muna jiran ƙarasawar lokaci, yan uwa sai a tara. To kafin nan kuma sai muga ya kamata a wannan shafi namu mai albarka, kasancewar malam ya yi shigo kuma muna ɗan lokaci, mu ɗan gaisa da malam, malam ya isar mana da saƙo ɗaya zuwa biyu, musamman ga abin da zai wato ainihin taimake mu akan addinin mu. Kamar yadda aka sani dai, malam ɗaya ne daga cikin ɗaliban babban malaminmu Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, wanda wato ainihin malam yana daga cikin manya-manyan ɗalibai waɗanda suke gabatar da gwagwarmaya a wannan jiha ta Bauchi domin tabbatar da sunnar Manzon Allah sallallahu da kuma wato ainihin tabbatar da tauhidi. Kowa ya san irin gwagwarmayar da malam yake yi ga musamman waɗannan wasu tatattun 'yan bida'a shahararru waɗanda ba su da aiki sai yin ɓatanci ga sunnar Manzon Allah kullum da kuma yin suka. A insha Allahu ba tare da ɓata lokaci ba, zan ba malam dama ya gaisa da 'yan uwa kuma ya isar da saƙo ɗaya ko biyu. Akwai abin da zan so a ce malam ya magana a kai, duk da na ga ya yi magana halin da al'umma ta tsinci kai, bambancin malaman Ahlus Sunna da malaman bida'a. Wadan idan malaminmu ya yi kuskure, wace irin fuska muke kallo abin, da kuma in malamin in bida'a ya yi abin da koda kuskure ne, ta wata fuska suke kallo. Mu mun yadda malamanmu suna kuskure ko ba mu yadda ba? Sannan kuma suna ma yin kuskuren ko ba sa yi? In kuma sun yi shi, za mu tabbatar kuskure ko dan suna malamanmu za mu rufa? Dan akwai abin da yake dan tashi a wannan satin. Akaramakallahu, bismillah da ya tafi insha Allah.
Gaskiya ne. Na'am. Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah. Wa ba'd. Yan uwa musulmi bayan Allah, assalamu alaikum wa rahmatullah. A barkanmu da wannan lokaci mai albarka, wannan rana na Juma'a a garin Abuja, garin shugaban kasa, a wannan anguwa mai suna mai nima? Ok, Airport Road ko? Muna Airport Road yanzu haka domin gana da kuma ziyara wa 'yan uwa abokan da'awa Ahlus Sunna, Malam Sheikh Usman Albayan ko Hamza Albayan kai. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya kara wa rayuwa albarka. Mun yi ta gaisa da malam kafin Allah ya haɗa mu da shi dai a yau muka yi face to face. Kamar yadda tun ajiye nake faɗa wajen karatu malam, abin da ya fito da ni harka ta kasuwa, ka san Ahlus Sunna mu malaman mu sun ajiye mu akan wala tansa nasibaka minad duniya. Mu fito domin mu yi gwagwarmaya kuma mu nemi hanyoyin tsayuwa da kafanmu. To abin da ya fito da ni tun jiya nake faɗa wa malam, ni fa na zo ne kawai mu gaisa da malam in wuce. Malam ya ce sai kai karatu. Na ce masa to karatun dai a bari in bashi lokaci, amma yanzu harkan kasuwa ya fito da ni. Na fito daga gida dan na dan kwana biyu ma bana Bauchi. Ya ce to lalle ƙwarai da gaske malam ya kai karatu. Na ce to ba matsala. To alhamdulillah, Malam Hamza, dan abin da zan ce dangane da matsalan da ka kawo akan cewa bambanci tsakanin malaman Ahlus Sunna da kuma malaman bid'a.
Dangane da abin da ya shafi malaman bid'a da malaman Ahlus sunna. Mu bambancin da yake raba mu shine mu Ahlus sunna ba ma bautan malamanmu kuma ba ma da'atun amya, wanda dukkanin wanda yake bibiyan abubuwa na karatutuka da muke zai ga cewa ina yawan faɗan wannan magana. Aqidar mu ta Ahlus sunnati wal jama'a shine ba ma bautan malamai, ba ma bautan shehunai, kazalika kuma ba ma ta'atun amya ma duk wani malami a yayin da ya kasance yayi kuskure. Amma muna da wani tarbiyya guda. Tarbiyyar mu na Ahlus sunnati wal jama'a shine ba mu yadda da cewa idan malami yayi kuskure yana da alkhairori mu rushe shi ba saboda kuskuren da ya guda ɗaya ko guda biyu ko guda uku ba. Saboda mu Allah ya riga ya gaya mana kullu ibn adam al-khata wa khairul khata'ina at-tawwabin. Dukkanin wani dan adam yana kuskure, mafi kyawun kuskure shine kai kuskuren amma ka gane kuskurenka kuma ka tuba. To amma su a manhajinsu dama, su a manhajinsu a matsayinka na muridi, kamar yadda yake na a cikin Jawahirul Ma'ani, cewa kun muridan, muridi zai kasance ne kun amama shekhi kal jussati amama al-ghasil. Dole ne zaka kasance ne a gaban kai a matsayinka na muridi, dole ka zamo a gaban abin da ya shafi malaminka kaman gawa ne a gaban mai wanka. To shi yasa kaga su baka isa ka ce ba haka ba. Abin da zai baka mamaki, Malam Hamza, shine idan ka duba Jawahirul Rasail na abin da ya shafi Shehu Ibrahim Inyas, a shafi na 21 zuwa shafi na 20 daidai, daga shafi na 19 zuwa shafi na 20, akwai inda Shehu Tijjani yake yin bayani akan cewa ya hana muridai su karantar da tauhidi. Tauhidi fa, ta Allah, ya hana su karantarwa. Yanzu bana da yaƙinin akwai wani malamin sunnan da ya isa ya hana karantar da wani ɗalibin sa ya ce baka isa ka karantar da tauhidi ba, malamin ɗalibin ya masa biyayya. To amma a fahimtar su, kaga lokacin da muka taso muna ƙoƙarin babbago da abin da ya shafi guguwar iyaka na abudu iyaka na sa'in ta taso, ake ƙoƙarin a wayar wa mutane kai akan kalimatu tauhid, ifradullahi fil ibada da sauransu. Su suna kallo wannan abun ai asalin sa ma karantarwan shi wannan tauhidin Shehu ma ya hana.
To, a asali.
A asali ma.
Na'am.
Ba ma ka je maganan cewa a za ka koya wa mutane addinin ba ko na ba makamanta ka, Shehu ya hana ma a karantar da shi ne.
Na'am.
Kuma dole ka yi biyayya, ko da baka fahimci hikiman da yake cikin hakan ba, ko da baka fahimci me yasa Shehu ya hana ba, dole fa ka yi.
Na'am. To.
To kaga ba akwai bambanci baunun shase fi ma bainana, tsakanin mu da su. To kaga mai fahimta irin wannan, me zaka faɗa masa a yayin da ya ga wani malami yayi kuskure, sai kai kake so ka wayar wa mutane kan wannan kuskuren? To shi fa a asalan a aƙidarsa malaminsa sha'abullahi al-mukhtar ne, baya taɓa taɓuwa. Kuma dole duk abin da malami ko Shehu ya faɗa su a fahimtar su dole ka bi, ko ka gane ko baka gane ba, ko ka fahimta ko baka fahimta ba. Idan kai baka fahimta ba, to ka kaddara kai din ne mai matsala, ba shehun ba ne mai matsala, ko da gaskiyan kana kallon shi gaskiya ne. To wannan shine bambanci da ke tsakanin mu da su. Su umarni ne daga wajen shehunansu akan babu wanda ya isa yawa na abin nan. Mu kuma kaga muna da taska, taskan mu na fita ne daga taskan manzon Allah. Abinda manzon Allah ya faɗa muka samu malami ya kauce abinda manzon Allah ya faɗa, to malamin za mu masa addu'a da fatan alkhairi, amma ba za mu ɗauki abin da ya faɗa ba. Hakan ba zai sauke shi akan falalansa na shekara 20 ko 25 ba.
Na'am.
To abin da ya kamata ɗaliban Ahlus sunna da sauran malamai su gane kenan. Yayin da na ga kuskuren ka ka ba da wani fatawa kan wani abu, dan na zo na yi magana kai, baya gwada na raina ka ne, baya gwada na ci mutuncin ka ne, baya gwada na ma kazafi ne, baya gwada dan yanzu kana da takarda na prof ko kana da takarda na Dakta.
Sosai. Na'am.
Yanzu ni masalan a kaddara na gama PhD na, yanzu na karɓi takarda na Dakta masalan, ga wani prof nan yayi kuskure, ko kuma ni sai na yi kuskure, akwai wani wanda bai gama digiri ba, ban riski abin da shi ya riska ba, saboda ba shari'a ta ba ne na addinin musulunci dan yanzu ni prof ne duk abin da na faɗa ya zamo hataman magadiya ba, ba zai yiwu ba. Kamar yadda idan muka duba su Imamu Shankiti yanzu prof din menene shi mai littafin Adwa'ul Bayan? Sheikh Usaimin prof ne akan me? Sheikh Bin Baz prof ne akan me?
Sheikh Abbad prof ne akan me? Idan ka cire Sheikh Muhammad bin Salih Al-Usaimi, an ka cire Muhammad bin Salih Fawzan Al-Fawzan, kai Salih bin Fawzan Al-Fawzan shine kawai zaka ce karatun nizamiyansa ta yi nisa da ya karɓi dakta da sauransu. Wasu suna ganin cewa ba mamaki ya kai ma a bashi prof ma, amma ba a bashi ba tukunna. To wayannan idan ka ɗauko su zaka sa su a mizanin ilimi, sai kaga su wani takarda suke da shi. Imam Al-Albani da duniya take amfana da iliminsa har a yau, da ɓangaren jarhu wa ta'dil na ilimin hadisi, kowane Ahlus sunna ya amince da abin da ya shafi iliminsa. Akwai baiwa a cikin, akwai kuma zaɓe na Allah. Sai ka faɗi shi wani takarda yake ɗauke da shi. To kaga wannan abubuwan su ne abin da ya kamata Ahlus sunna ya zamo kansu a waye yake. Yayin da ya zama na malami idan ya kuskure, ba professor ba ko emeritus ne shi, idan ya kuskure akan wani abu, in aka masa gyara, kar ka zauna da ka kalli wanda zai masa gyaran, a'a, ka dubi menene wanda ya masa gyaran yake faɗa. Yana na fil aqidati Ahlus sunna wal jamaa la nanzur ila shakhsiyati ar-rajul aw al-alim, wa innama nanzur ila dalailihi wa barahinihi wa hujajihi ad-damigha. Wannan shine aqidan Ahlus sunna, hujjojinsa masu ƙarfi da su. To da wannan za mu dogara sai ya zama maganarsa abin ɗauka ne. Amma idan har ya zama na malami yana da wani abin da ya shafi shakhsiya na daban wanda za mu duba, ko yayi kuskure to shi shafiffe ne, ba zai tabu ba. To kuma mun koma yan bidi'a kenan, ba mu da bambanci da yan bidi'a, mun shiga layi guda tare da su. To saboda haka Qasim, abin da ya shafi muftarak, abin da zai raba mu tsakanin malaman Ahlus sunna da malaman bid'a da kuma ɗaliban Ahlus sunna da ɗaliban bid'a, wannan sananne ne, sai dai kawai wanda yake so ya sa kansa a cikin duhu. Mu malaman mu mun yadda tun a farko suna kuskure. Idan ka ɗauko tun daga kan Imamu Malik, ya ce kullum minna yu'khadhu al-kalami wa yutrak ila sahibi hadha al-qabr, fa ashara ila qabr Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Sannan kuma ga Imamu Sauri da maganarsa ya zo daidai da abin da ya shafi Ibn Hazm az-Zahiri, da yake cewa dukkanin wanda ya ɗauki taqalidi, kamar yadda Ibn Abdul Barr ya kawo a cikin littafin sai ce duk wanda ya ɗauki taqalidin wani malami, ya ɗauki nawadirul kalam min taqalidi alimihi, ya ce in ya ɗauki maganganu masu kyau akan malaminsa, duk lokacin da malamin ya faɗi sauƙi, to wannan saukin zai ɗauka. Yace to babu shakka ya ɗauki hanyar shari'a addininsa, ya ɗauki hanyar shari'a addininsa. To kaga lalle ƙwarai da gaske mu a fuskan malamanmu tun daga kan su Imamu Malik da sauransu, ko an ka zo kan Imamu Shafi'i, za ka ga yana da fatawal kadima da fatawal jadida, fatawansa da ya sauka akai da wanda ya dawo kanta. To amma baya gwada cewa idan mutum masalan ya ce a da ya fahimci wani abu a baibai, yanzu kuma ya zo ya fahimce shi a wani abu na daidai, sai ya zamana kuma ba lalle ne ya zamo dan a da ya fahimta yana ganin fahimtar da ya a daɗin shi ne kuskure, yanzu na daɗin yanzu shi ne daidai. Ba lalle ne ya zama na yanzu shi ne daidai ba, ta iya yiwa na daɗin shi ne daidai wanda ya bari din. Abinda mutane ba su gane ba kenan. Ta iya yiwa karatun da ya ƙara bai riski abubuwan da ake bukatan a riska ba. To kuma shi ba ma'asumi ba ne tunda za a ce da a ce ba zai taɓa laifi ba. Don haka ta fuskan malamanmu, wajibi ne duk wani ɗalibi na Ahlus sunna ya saka wa zuciyarsa malaminsa zai iya daidai, zai iya kuskure. Idan malamin ka ya daidai, kana tare da shi. In yi kuskure, ka bar masa abunsa, ka masa addu'an alkhairi. Wannan kenan. Sannan su kuma wayancan dama su wannan sananne ne a cikin addinin su, bautan shehunan suke yi, ba wai bautan Allah ba shine. Saboda haka dole ne su tsaya su kiyaye martaban shehunansu. Da haka akan shehunansu za su iya yin komi, akan shehunansu za su iya batar da kai, akan shehunansu sun yarda su rabu da Allah, akan shehunansu sun yarda su rabu da annabi, komi za su iya yi. To kaga kada mu zamo aqidar mu kuma irin tasu ne. To sai mu dawo kan ɗalibai. Ɗalibai akwai bambanci tsakanin ɗaliban Ahlus sunna malam da ɗaliban ahlul bid'i. Idan muka ce ɗaliban Ahlus sunna, ɗalibin Ahlus sunna mutum ne mai karatu, baya zama haka. Duk ɗalibin da yake siffanta kansa zuwa ga Ahlus sunna kuma baya karatu, to akwai matsala, saboda ba zai iya tantance tsakanin zare da abawa ba. Yanzu dajjan da ta shigo kan maganar carbi ɗin nan, mutum ba karatu yake ba, ba zai iya gane da aka yi bayanin tukunna ya gane cewa a'a, ina ne hida na malam wanda ya tafi akan ra'ayinsa ne, ina ne kuma inda malam ya so ya yi bayani dangane da abin da ya shafi fahimtar magabata ne.
Na'am.
Dan mutum ba karatu yake ba, ba zai gane ba, sai dai ta ƙwallo da shi haka.
Zai gane. Ina ga rashin karatun yasa su yan bid'a amma sai suka ɗau wannan abu kamar wai hujja ce su.
Ƙwarai, su suka zata wannan hujja ne.
Eh, ko kama hanyar hujja ne ba.
Kwata-kwata Aisha ta ne ma Ai idan ka bibiyi maganan kuma ka sake dawowa, sai ka ga maganan kusan maganan an kusan raba kafa ne akai.
Ƙwarai. Na'am.
Shi yasa sai suka koma suna ɗaukan fahimtar maganan akan matsayin kaman akwai ifta'i irda'in nas, neman yardan mutane a ciki. Da cewa muna da fahimta zannubin nas khaira, muna yin zato wa malaman mu zaton alkhairi, amma malami ba daidai ba ne ya raba kafa akan abu. Akwai inda ake raba kafa, amma dukkanin lokacin da ya zama na mas'ala ta zamto aqidiyya, tana da alaka da aqida da kuma ibada na mutane, to ya kamata idan akwai su fatoyi wanda suke sabanin wannan akwai su, to su ya kamata a daura mutane akan wanda zai sa su su yi riko da addinin su ne ya kamata. To da kaga Juwairiya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo ya tarar da ita, ko Safiya, hadisin da ya zo akan Safiya, tana yin amfani da wayannan annawat ko kuma alhasa, tana jan su. Ai malaman Sheikh Ali bin Baz da yi magana akan fatawan da aka masa akan maganan cewa jan carbin da kuma jan wannan dutse din, cewa yayi abin da yake akwai shine, ya ce idan mutum na so ya ja wannan dutse ko ya ja wannan ƴaƴan dabino ko wani ƴaƴan abin nan, ya ce to ya ja ne a cikin gidansa. Yace amma bai halatta ba mutum ya ɗauka ya shiga masallaci da shi. Yace bai halatta kuma mutum ya yawo da shi ba. Fatawan ba, fatawan dai da ake tata ba za a kanta din.
Gaskiya ne.
To kaga kenan in wancan kake so ka yi, to ai ba halatta. Malamin da ya magana akan halaccin shi bai ce ka ɗauka ka yawo da shi ba, kuma bai ce ka yi a cikin masallaci ba.
Ƙwarai da gaske. Na'am.
To kaga da ya kamata ne ka yi me?
Daga cikin gidan mai ne ma tana masallaci.
Yawa, to kaga da ya kamata mutum ne sai ya amfani da lokacin da shi kan shi Sheikh Ali bin Baz ya yi magana, ya ce fasunnatu, ya ce abin da yake sunna na manzon Allah shine an tu'aqida bil anamil.
Ba wani masallaci ba ne.
Ya ce abin da yake tabbatacce shine ka yi da yatsunka. Ne bana yadda da shi, kuma bana goyon baya malami ya fi ɗalibi ya fito zai ci mutuncin malami saboda malami ya saba masa.
Na'am.
Wannan ba daidai ba ne gaskiya. Wajibi ne ya zamo mu Ahlus sunna muna da tarbiyya, ko da malaman mu idan suka yi ba daidai ba, to mu koyi furuci mai kyau wajen isar musu da saƙo domin su abin nan.
Na'am.
Ko ba komai malami na da falala a kanka, ya riga ka fara karantarwa, ya girme ka a shekare. Ya kamata mu zama muna da tarbiyya yayin da za mu yi magana a kansu. To wannan shine ni shawari da nake bara ta ɓangaren ɗalibai. Kuma in muka duba akwai saɓani.
Mm.
Fatawan Imamu Malik ba daidai ke da fatawan Imamu Abu Hanifa ba, fatawan Imamu Abu Hanifa ba daidai ke da Imamu Shafi'i ba, fatawan Imamu Shafi'i ba daidai ke da na Imamu Ahmad bin Hanbal ba.
Mm.
Amma duk da haka ba wani malami da ya karanta maka kan ɗaliban Imamu Shafi'i suna zagin ɗaliban Imamu Malik, ko ana yaki a tsakani, ana zage-zage, ba za ka ga wannan ba.
Ƙwarai.
To kaga sun samu tarbiyya kuma ilimi ya shiga jikinsu kenan.
Ƙwarai.
Mu yayin da kaga muna haya gaga muna zage-zage, ashe ilimi ne ba mu da shi malam
Na'am. Ƙwarai. Na'am.
sosai.
Haka yake.
Yawa, inda muna da ilimi muna karatu malam, ba za a yi wannan zage-zagen ba. Dan malami ya ce yana da fahimtan kaza kuma fahimtan kuskure ne, mun yi bayani akan fahimtan, ba zai daga shi a cikin matsayinsa na malamin Ahlus sunna ba, ba zai fi da shi a matsayin shi na malamin sunna ba. Amma dai hakan zai gwada cewa lalle mu ba ma bautan malaman mu, iyaka abin da muke musu, muna yi musu biyayya ne idan sun kasance a daidai, kuskuren su kuma za mu musu addu'a. Yanzu ko da Sheikh Mahmud Gumi, Allah ya masa rahama, akwai inda ya kasance wato ainihin ya yi kuskure akan wasu abubuwa, kamar dawowan Annabi Isa alaihi salatu wasalam. In ba kamfin ya rasu ya sauka akan wannan fahimta ba, yana da fahimtar cewa da Annabi Isa ba zai dawo ba.
Ba zai dawo haka har yanzu.
Wannan ya cire shi ne, ka gani, kaga bai cire shi a matsayin Ahlus sunna ba. To da girman wancan magana.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am. Assalamu alaikum ya Sheikh. Sai mal fusul ke sai mal usul. Faddal. Na'am. Sai mal usul Sheikh. Na'am. To kaga malam, lokacin da muka samu masalan malami cikin malamanmu na Ahlus sunna idan an samu yayi kuskure, to abin da ya kamata shine dole ɗalibai na Ahlus sunna su zama suna da tarbiyya.
Na'am.
Kuskuren malami baya sauke shi zuwa ga alkhairorinsa na shekara 20 ko shekara 19 da yana da'awa. Ba za mu ce kawai dan saboda masalan ya samu matsala akan abu guda shikenan kuma sai mu zo mu kama zaginsa mu sauke duk wani alherinsa ba.
Mm.
Alhalin akwai mutane da yawa da suke amfana da shi, yana iya bakin kokarinsa. To dole ne ɗalibai su koyi wannan tarbiyyar mala. Kamar yadda nake faɗa ma, kaga nake cewa kamar yanzu Sheikh Mahmud Gumi, ai kaga kafin ya rasu yana da fahimta Nabi Isa ba zai dawo ba, kuma akwai nusus da yawa ga hadisi na cikin Sahih Muslim. Wannan bai sauke Mahmud Gumi a matsayinsa na jagora na Ahlus sunna ba. To haka kuma dan mutum ya ce yana da fahimtar carbi a yau, shi a fahimtansa ya sauka, ba fa jafa yake yi ba.
Mm.
Ba zai ya ce ba zai ma ja ba.
Ba To kaga wannan ba zai sauke shi akan matsayinsa na malamin sunna da alherinsa ba. To dole ne gaskiya ya kamata ɗaliban Ahlus sunna, malam, ya zama suna tarbiyya akan wannan. Malami idan yayi kuskure, dama a aqida mu mun riga mun san ba mu dasu ba a kuma dasa mu akan yin ta'asul amiya ba ma duk wani malami ba. To tunda muna da wannan, to muna da formula mai girman gaske. Abin da ya kamata shine mu zama muna da tarbiyya, mu zama muna da sanin ya kamata, mu zama muna tunawa da alherorin mutum. Inda za ka tuna alherin baya, akwai lokacin da Prof Isa Ali Pantami kusan masallaci guda a Fatako suka musulunta a hannunsa. Wannan alkhairin baka isa ka kawar da shi ba, kusan shekara 19 ko 20 da wani abu. Kaga alheri ne wannan wanda al'umma musulmi sun karu da shi. Ya yi rubutu a baya kamar shekaru 15 akan abin da ya shafi Islamic dialogue haka, akan wasu abubuwa da gwagwarmayansa da addini da sauransu.
Na'am, na'am.
Wayannan abubuwan duka idan ka kalla, kaga ba za ka rusa su ba. Kowane ɗan adam na da ɓangaren abin da ya shafi alkhairinsa da kuma ɓangaren ne abin da ya shafi kuskurensa. To kuskuren sai ka ajiye, alkhairin sai mu yada.
Na'am. Na'am.
Kuma sannan ya zama in za mu yi magana mu dinga magana da insafi.
Na'am.
Wannan abin idan ba mu gyara shi ba zai kawo baraka a cikin abin da ya shafi al'umman Ahlus sunna.
Na'am.
Akwai baraka ba ƙarami ba malam, saboda yanzu in ina gadaran ba malami na ba ne, in na ci mutuncinsa, to ran da nawa malamin yayi fa shi za a bar shi. To idan wani shi kuma ya ce shi ma zai yi taking revenge yanzu tunda a da na ci mutuncin malaminsa, yanzu ga malami na samu kuskurensa.
To, sai nama. Musamman akar makan lahu kadiyar ba ta aƙida ba.
Da ba ta aƙida ba ce.
Ina ga ya kamata ɗaliban ilimi sun sassauta ta.
Su dinga bambance tsakanin furu, al'amuran furu.
Yawwa.
To ai kamar yadda ɗazu malam muke faɗa, ai matsalan karatu ne ba a yi malam.
Shi ne.
Yanzu kaga wannan matsala ɗin da zaka ɗauki littafin Raf'ul Malam anil A'immatil Alam, ka ɗauki Ilamul Muwaqqi'in, yadda bambance bambance na ara na ulama yake tafiya. Zaka gani tun daga kan sahabbai, Ibn Taymiyyah ya kawo a cikin Raf'ul Malam anil A'immatil Alam, daga kan sahabbai Umar radiyallahu ta'ala anhu akwai lokacin da yake saba musu, akwai lokacin da suke saba masa.
Na'am. Na'am.
Usman akwai lokacin da yake saba masa, akwai lokacin da suke saba masa.
Na'am.
Amma duk da haka baya sawa kaga wani dajja ya tashi a cikin su, saboda me? Ilimi ya ratsa su, akwai karatu a cikin su.
Na'am.
To mu matsalar mu shine, ka san an ce wai abin da ya shafi ƙaramin sani kukumi.
Uku.
Eh, ƙaramin sani kukumi. Mun zo wani zamani ne wanda muke ciki yawa, shine zamanin wai da ake cewa jahilun ala ra'sihi mu'ammama. Inji Imam al-Magili da ke faɗa, jahilun ala ra'sihi mu'ammama ya sabuhul jahilu ma lam ya'lama. Lokaci ne wanda dukkanin wanda kawai ya taso da ƙarancin iliminsa shikenan zai iya mai da kansa malami, kuma alhalin karatun bai ratsa shi yadda ya kamata ba.
Na'am.
To kaga dole duk lokacin da aka samu irin wannan a cikin al'umma, to dole za a samu matsaloli, dole za a yi ta samun matsaloli.
Na'am.
Akwai abubuwan da ake jijiyan wuya akan su addinin musulunci, ɓangaren abin da ya shafi usul, akwai far'iyyat, akwai aqdiyat, kamar kulliyat na umur.
Na'am.
Kulliyat ba a saɓani akan su, far'iyyat wannan ana iya samun saɓani akai. Da haka mun samu saɓani ni da kai akan far'iyyat, to wajibi ne in ƙyale ka akan fahimtan kan zauna akan nawa. Amma idan ya shafi kawo rudu wa addini, to dole a yi bayani akan wannan, dole a yi bayani wa al'umma don su fahimci ina aka dosa.
Na'am. Na'am.
To amma wannan ba zai cire ya tunkuɗe ka a cikin alherin da kai da ka gabatar ba.
Na'am.
Alherin ka na nan kuma kana na matsayin ka na malamin sunna.
Allah ya saka da
To saboda haka gaskiya wannan malam nukuta ne wanda ya kamata lalle ɗaliban ilimi su duba wannan kuma a tashi a yi karatu ƙwarai da gaske.
Na'am, na'am. Na'am.
Allah ya samu dace.
Amin summa amin. To alhamdulillah.
Marhaban bikum Mustafa. Na
Muna cikin jawabi kuma sai ga babban malaminmu Sheikh Kabir Lome, wanda lallai da na ga za mu kawo ziyara wannan masallaci, kuma sai na ga dacewar tunda yana kusa da mu in sanar da shi, tunda tun haɗuwar da ni haɗuwa guda shi ma ina nan muna nan ba a samu ƙara gaisawa ba.
na na
Shi ma malam yana da kyakkyawar alaƙa da malami na Malam Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah, kamar yadda ya mun bayani.
gaskiya ne. Na
Shi kuma malam yana da babbar alaƙa, ɗalibi ne na Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, kaga duka dai yan uwa ne.
ƙwarai da
Malam ka isko muna ɗan fira da malam a shafin mu kafin lokacin fara kuɗuba da kuma kuɗuba, musamman kan ƙadiyyar bambancin malaman Ahlus sunna da na 'yan bida'a, da kuma bambancin ɗaliban Ahlus sunna da na bida'a.
na
Mu na farko malaman mu mun yadda suna kuskure, balma wato ainihin shine dacewa ga dukkan wani ɗan adam. Kuma in sun yi kuskure mukan bar musu kuskuren su mu karɓi daidai. Mun yadda kuma kuskuren su bai kore alkhairin su.
na
Saɓanin malaman 'yan bida'a, ko da malaman nasu sun yi kuskure ba sa yadda da shi.
na
Na biyu, malaman Ahlus sunna mala ya gaya mana cewa ɗaliban su suna da bambanci da na 'yan bida'a, domin dole ɗalibin Ahlus sunna ya tashi ya yi karatu.
Karatu dole ne kawai ga ɗalibi na Ahlus sunna. To za mu so malam 'yan minti 2 ko 3 shi ma ya ɗan sa albarkacin bakinsa. Malam, ka ce wani abu malam, ko yaya malam?
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man da'a bi da'wati sana bi sunnati ila yawmiddin. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ban tsammani zan ce wani abu ba domin malam malami na ne. Ina bibitan malam sosai, ina sauraron karatunsa daban-daban. Allah ya saka malam da alheri. Abubuwan da malam ya faɗa ba wani abu da zan yi ƙari akai, da yake ban saurari dai da abubuwan da malam ya faɗa ba. Kuma in taliki ne ka riga ka yi taliki, duk da cewa ba za a ce za a yi ma malam taliki ba. Insha Allah abin da dai malam ya faɗa za mu roƙi Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya shi a cikin kunnen ɗaliban sunna ko mu samu mu yi aiki da shi. Gaskiya wajen faɗin gaskiya ma malamanmu har ya kai ga mun wuce haddi wanda ya kamata a ce akwai yadda ya kamata ɗalibi ya siffantu lokacin da malami ya yi kuskure a cikin karantar wanda yake da sauransu. Duk da cewa shi malam Professor Yusuf Pantami na saurare shi, shi ma ya ce da fatawarsa ce, amma yanzu ya sauko a kanta. To amma kuma ba yi yake yi ba, da hannun ya fi. To kaga wayannan duka akwai waɗansu malamai wanda suka gabata, manya-manyan malamai wanda suke ganin da hannu in aka yi shi ta zuwa maganganu da shi ma ya kawo dalilan da yake gani, yana gani dalilai ne su bai kamata a lokaci guda ɗaya ɗalibi ya hau kan shafinsa ya dinga yi ma malamin raddi irin waɗannan ba. Na sa ɗorayi wani malami yana raddi masu zafi. To kaga gaskiya za mu ce a malam aikinku ne wanda ya kamata ku yi ta faɗakar da ɗalibai akan wannan, insha Allah har a ɗora mu akan saiti. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, Allah ya saka da alkhairi. Insha Allah za mu tsaya a nan saboda lokaci ɗin ya matso. Za mu yi amfani da wannan damar wajen mai kira na ƙarshe zuwa ga dukkan Ahlus sunna, malamansu da ɗalibansu, kan cewa ya zama wajibi mu riƙa ɗaukar al'amura da sauƙi idan masu sauƙi ne, kuma inda ya kamata a yi zafi ba laifi ba ne a yi zafi, amma dai mu sani a daidai wannan gaɓar da muke ciki akwai buƙatar Ahlus sunna ya zama sun haɗa kansu akan duk abin da yake na gaskiya ne wajen tunkarar ƙalubalen da yake gabansu na waje ba na cikin gida ba. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu mafita kuma ya zauna da mu lafiya. Allah ya ƙaro mana lafiya da zaman lafiya a ƙasar mu baki ɗaya. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.